Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa ya wuni lafiya, Allah ya sa haka, amin. Barkanmu da safiya. To, ya 'yan uwana, ina so in yi amfani da wannan dama in jajanta 'yan uwanmu waɗanda wannan ibtila'i yake faruwa da su na jihohin Najeriya. Ubangiji Allah ta'ala ya kare, Allah kuma ya kawo mana ɗaukinsa, Allah kuma dukkan wanda abin bai shafa ba, Allah ya tsare shi ya kare shi saboda alamul huda alaihi salatu wassalam, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To, ni dai tambaya ce da ni ga 'yan uwana, ina waɗanda suka dinka kumfar baki an zo ana magana akan corona, a ji tsoron Allah ba tsoron wata annoba ba, wanda ya dace a ji tsoronsa a kiyaye haƙoƙinsa shine Allah subhanahu wata'ala. Suka zo suka rinƙa yin maganganu iri-iri, suna posting, suna faɗin abu umarnin gwamnati, abu shawarwarin likitoci. To alhamdulillah, ni yau su nake nema kuma su nake tambaya. Mutane sun bi umarnin gwamnati kuma sun bi umarnin likitoci da suka bayar. To yanzu ga abin da yake faruwa da waɗannan bayan Allah, mu talakawa, an sa wa sama da mutum miliyan 200 dokar dole ta zaman gidan dole, amma an gaza kare haƙoƙinsu da dukiyoyinsu har ma da rayukansu. Kuma ku da kuka dinga goyon bayan a zauna a gidan, a bi umarni, to yau an zauna a gidan, an zauna, me ya biyo baya? Me aka yi waɗanda suka zauna a gidan? Wani abu aka saka musu da shi? Wani abu aka yi musu na daɗi wanda za su ji su ji farin ciki, in banda rashin kyautatawa? Kuma wai maimakon ana kashe 'yan uwanmu, mu da wani baƙi da aka kashe a Amerika, baƙi da aka kashe a Amerika, Allah ne kwanansa ya ƙare. To amma abin takaici, abin mamaki, mu ga 'yan uwanmu musulmai a ƙasar mu ana ta kashe su, amma waɗanda suke dinga cewa a zauna a gida, maimakon su yi posting akan abin da yake faruwa da 'yan uwanmu, sai suna zuwa suna yin posting akan wani an kashe wani baƙi a Amerika. Mene namu a cikinsa? Mene me ya shafe mu da shi? Mu a Afirka muke, ba a Amerika muke ba. Abin takaici, abin bakin ciki, ko kuka dinga ɓaɓatu akan an fito ana magana akan wannan abin coronavirus, a ji tsoron Allah, ba wata annoba ba, ba wata cuta ba. Cuta, dukkan annoba tana ɗauke da sunan wanda Allah ya ce ta je ta same shi. Ko ka shiga cikinta ko baka shiga cikinta ba, ko kana zaune a gida ko ka fita, in dai da akwai sunanka a jikin wannan cuta, dole ta zo ta same ka. Ana ƙoƙarin a tsorata, a faɗakar da mutane a bi dokokin Allah, a ji tsoron Allah, amma ku kuna ce a bi umarnin gwamnati, a bi umarnin likitoci. To an bi, waɗanda suka bi umarnin likitocin da gwamnatin, yau an gaza kare rayuwarsu, an gaza kare haƙoƙinsu, an gaza kare dukiyoyinsu. Abin takaici, kuma kun kasa fitowa kuma ku zo ku goyi baya, ku zo ku yi posting wannan abubuwa da yake faruwa, ku zo ku dinga posting domin a gani, duniya ta gani abubuwan da yake faruwa a kudancin Najeriya. Ko mai abu kalilan ne zai faru, amma duk media an dinga gani har ƙasashen waje. Amma mu da mutanen namu da suke ƙasashen wajen da waɗanda suke cikin gidan, sai tsiraru su kaɗai ne abu zai faru a gidan nan su fito su yi posting na jaje ne, su yi jaje na abin da ba rashin daɗi ne, su nuna rashin daɗinsu. To menene amfanin wannan abu? Mene amfanin wannan abun? Yau ana ta kashe bayan Allah, ana ta kashe bayan Allah. Gwamnati ta sa ta yi wa mutane dole, sama da mutum miliyan 200 ta yi musu dolen zama a gida.
To ya za a ce gwamnati kuma ta gaza dakatar da wasu tsirarin mutane wanda suke hawa abin hawa suke zuwa su kashe mutane? An sa kowa kulle yana zaune a gida, amma su kuma an gaza dakatar da su su bar zuwa suna kashe al'umma. Wannan shine adalcin? In za mu gyara halayenmu, mu gyara halayenmu. Kuma wannan babban matsala ce ga mu matasa. Irin waɗannan abubuwa duk yawanci ma laifinmu ne mu matasa. Da abu muna ganinsa baƙi ƙirin ne sai mu ce fari fat ne. Abu muna ganinsa mara kyau ne sai mu ce mai kyau ne. Saboda wani abin da ba abin da zai amfanar da kai in banda ma masifa. Kuma kai ma kanka ɗin ba wani abu za ka samu ba, wani abu za ka ji ba, kurin in banda kullun takaici. Kaga wannan ba rayuwa ba ce ba. Wannan ba rayuwa ba ce ba. Yau mutane sun zauna a gida, Sokoto, Zamfara, ina ne, ina ɗan masanin corona? Ɗan masanin corona na gwamnan waccan jihar. Yau duk abin da ake yi, duk duniya ma inda corona ta samo asali ko akan wannan zanga-zangar ya kamata ya hankalta. Su kansu wanda inda ta samo asali da abubuwan da mutanen da ta kashe, wasu ma sun kai rabin 'yan jiharsa. Amma ga su nan yau sun fito ana zanga-zanga, a rungumi juna, a cakuɗi juna, a yi menene. Me ya kama, me ya same su? Me ya same su? To ni dai wannan abun ina kira ga 'yan uwana waɗanda suke waje da ma waɗanda suke gida, waɗanda suka dinga damuwa abu umarnin gwamnati, abu shawarwarin likitoci. To yau ina so in ga wace irin gudunmawa za ku bayar game da wannan abubuwa da ake wa 'yan uwanmu talakawa. Har yanzu ban ga ɗaya daga ciki ba ya fito yana magana, sai wai posting ma yana jimamin an kashe wani ba America. To me ruwanmu da wani ba America? Mene namu? Mene haɗinmu da shi? Haɗinmu da shi kurin baƙi ne kalanmu. In ban da wannan babu wata alaƙa tsakaninmu. Ba yarenmu ɗaya ba, ba addininmu ɗaya ba, ba al'adunmu ɗaya ba. Ya mutu shikenan. Kun zo kuna ta jimama, kuna abin takaici. Kullum a ƙasanmu a kashe mutum 60, a kashe mutum 100, amma duk bai dame ku ba. A kan mutum ɗaya wanda bai san da ku ba, kuma waɗanda mafi akasarinsu kai baƙi kalarsu ɗan uwansu, don ka fito daga Afirka in ka shiga cikinsu ba babban makaskanci kamar ka. Abin da baƙi ɗan ƙasar waje zai ma haifaffen ɗan ƙasar waje, wallahi fari ɗan ƙasar rashin mutuncin da baƙin zai ma, wallahi fari ba zai ma ba. Kuma wasu suna yi wa baƙi haka ne wai don fari, don fari ya so su. Kuma har yau har gobe ba makaskanci a idon farin mutum kamar baƙi ɗan ƙasarsa. Da yana gani kurin shi ba wannan ba ne ba, don kai da ka zo ya fi martaba ka akan wancan wanda yake shi ya haifaffen ƙasan ne. Domin shi yana gadara ne da yadda farin can yake gadara, shi ma ɗan ƙasa ne menene, to shi ma wancan baƙin yana gadara da wannan abu. Shi ko baƙo ya san shi zuwa yi, ba a ruwansa, zuwa yi ya nema ya fita, ba ya zo ya dawwama ba ne ba. Waɗanda suke wulaƙanta mu kurin don ku kuna zaune a gidan ba kwa shiga cikinsu. Don haka matasa, abin da ya dace da mu, mu dinga sanin abu mai kyau da abu mara kyau. Mafi akasarinmu duk wannan abubuwa da yake faruwa duk laifinmu ne. Laifinmu ne, kamar yadda na faɗa, a kawo mana abu baƙi fari fat mu ce mai baƙi ne, a kawo baƙin kuma mu ce fari ne. Saboda wani abu ya kamata mu yi ƙoƙari mu gyara zuciyoyinmu, kuma duk wani abu da ya zama na mai kyau mu dinga ƙoƙari mu shiga ciki. Kar ka ji tsoro don ba ka da shi ko wani naka ba shi da shi, Allah shi yake bayarwa. Kai dai ka tsarkake zuciyarka, ka ƙara kusanci, ka nemi kusanci tsakaninka da Allah da manzon Allah alaihi salatu wassalam. Ko ba ka da komai za ka zama wani abu, kuma za ka zama gagarau a kan duk, akan wani duk wani abu, domin ka dogara da Allah kuma kana son manzansa alaihi salatu wassalam, sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
To wallahi ba wani mahaluki. Ka kaddara kuma duk abin da zai faru da kai, mai kyau ko mara kyau, kurin daga Allah ne. Kakka sa a ranka wani ne zai ma wani abu ko wani zai iya ma wani abu. Kurin ka kaddara Allah, in abu mara kyau ya same ka, kurin ka sa a ranka Allah shi ya kulla kuma shi zai warware. In mai daɗi ne, kurin ka sa a ranka Allah shi ya ma, kurin ka gode masa. Amma kar ka ji tsoro. Duk wani abu da ya zama na ɗan mai hali yana yi ko menene wanda zai ka ci gaba, ko kai ma ka yi ƙoƙari ka yi wannan abin, ka yi ƙoƙari ka shiga cikin waɗannan abubuwa. Duk abin da za a ce ma ko menene, ka toshe kunnuwanka. Yar sana'a ko yaya ce, a je a yi. Yanzu waɗannan masu yin wannan ta'addancin, a cikinsu mafi akasarinsu duk matasa ne. Me ya ja kuma suke ta'addancin nan? Za a je a bincika su menene, su ma rashin adalci ne yasa suke wannan abu. An musu rashin adalci. To fatan mu Allah ya sa mu gyara, Allah ta'ala kuma ya yafe mana, Allah ta'ala kuma ya mana tsari da wannan annoba. Allah kuma ta'ala dukan wanda wannan masifa ba ta same shi ba, Allah ya masa tsari da ita. Allah kuma su kuma masu yin wannan ta'addanci, Allah ya shiryar da su. Allah ya gyara mana zukatanmu baki ɗaya. Allah kuma ya taimake mu, ya shiryar da shugabanninmu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.